Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen lauyan nan Bulama Bukarti ya yi sharhi kan dokokin kotun sojoji. Ta babban kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku kan kuɗi naira miliyan 150. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.
Ba sojan da aka zarga daman ya je ya ɗauko lauya daga waje ko?
Haka.
To na yi shari'u ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda 13 a gaban kotun sojan.
Tab, a lalle.
Kuma shi da yake magana Armed Forces Act, ka san wato shi ƙaramin sani kukumi ne. Armed Forces Act ɗaya ne kawai daga cikin dokoki da dama wanda suke kula da harkar soja. Kuma Armed Forces Act kwata-kwata daga farkonta har ƙarshe ba ta yi magana akan karɓar bindigar soja ba. Armed Forces Act tana magana ne akan ƙa'idojin aikin soja, cewa idan aka bashi umarni dole ya bi, idan ya ƙi bin umarni mai zai faru, in aka bashi kayan soja ya ake so ya riƙe, idan bai riƙe yadda ya dace ba ya ɓata ko ya lalace ya za a yi da shi, menene me matsayin oda ɗin superior officer, me matsayin abu kaza. Wannan ne Armed Forces Act ya tanada, amma bai yi magana akan wai ya za a karɓi bindigar soja ba. Kuma ina tabbatar maka ko wanda ya gama digiri, shi dai wannan bai mun kama da wanda ya gama digiri ba, ko wanda ya gama digirin English in ya karanta Armed Forces Act ba zai gane ba. Saboda doka ce National Assembly ce ta yi, kamar yadda sauran dokoki za a ga lauyoyi sun zo suna ta magana, wanda ya iya turanci ma sai ya tambayi fassara, haka ita ma Armed Forces Act ɗin take.
Haka.
To kuma bayan Armed Forces Act, ko a gaban kotunan ai akwai, a gaban court martial akwai rules of procedure da suke amfani da shi, akwai Evidence Act, akwai constitution, akwai hukunce-hukuncen Court of Appeal da Supreme Court da ta yi akan abin da ya shafi soja. Duka sai ka bi su, sannan duka guda biyar ɗin nan su ne za ka ce wato banda su ma akwai regulations ɗin da su kansu hukumar sojoji suke, shi kanshi yana shiga cikin abin nan, wato dokokin da suke tsara.
Ta babban kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku kan kuɗi naira miliyan 150. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Silvanus Chinedu Orji ya kuma umarci tsohon gwamna da ya gabatar da mutane biyu da za su saya masa a matsayin sharaɗin samun beli. An gurfanar da Ishaku ne gaban kuliya tare da tsohon babban sakataren ofishin kula da ƙananan hukumomi da masarautu Bello Yaro bisa tuhume-tuhume 15 da suka hada da zagon ƙasa, haɗa baki da kuma wawushe dukiyar gwamnati har naira biliyan 27. Alkalin kotun ya kuma ba da umarnin cewa waɗanda za su saya masa dole ne su kasance ma'aikatan gwamnatin tarayya, kuma a cikinsu ɗaya ya zama ya kai matsayin darekta. Haka zalika ya ce dole mutum biyun da za su saya su zama mazaunan babban birnin tarayya Abuja tare da adiresoshin gidansu wadda magatakardan kotun ya tantance su. Alkalin kotun ya hana Ishaku da wadda ake karansu tare fita ƙasar waje ba tare da izinin kotu ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.